جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiyya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, Allah ya masa rahama. A darasin da ya gabata mun tsaya akan alamatun nasbi, wato fataha, da kuma abubuwan da suke wakiltarta a gurin da ba zai yiwu ainihin ita fataha ta zo ba, inda muka ambata a baya cewa abubuwan da suke wakiltar fataha su ne akwai alif a cikin asma'ul khamsa, sai kuma ainihin wato kasra a cikin jam'ul mu'annath salim, domin jam'ul mu'annath salim ba zai yiwu fataha ta zo a ƙarshen sa ba, ba zai yiwu a ce almuslimata ba, sai dai a ce almuslimati. To a daidai lokacin idan jam'ul mu'annath salim ya zo a hali na nasba, to wannan kasra din ta wakilci fataha. In kuma a halin jarra ne, wannan kasra din tana nan a matsayin alamatul jarri. Sannan akwai ya'u, ita ce abu na uku da yake wakiltar kasra gurin da ainihin fataha gunda ba zai yi fataha ta zo ba. Shine muka ce ya'un a cikin tasniya da cikin jam'i na almuzakkar salim, duk da ban tsawaita bayani a gun ba, amma a gurguje abin da muka yi bayani a baya akai shine idan musanna ya zo a matsayin marfu'i, za mu ga cewa alif ita ce alamatun rafi, kamar ka ce ja'a muslimani. Amma idan musanna ya zo a matsayin mansubi, wato a halatin nasbi, to za mu ga cewa ya unce wacce aka yi wa harafin bayan ta fataha, wato ya unce al-maksuru ma al-maftuhu ma qablaha, al-maksuru ma ba'daha, al-maftuhu ma qablaha, al-maksuru ma ba'daha. Kamar ka ce ra'aitu rajulaini, arsaltu waladaini, qara'tu kitabaini. Za mu ga cewa ya'un ɗin da ke tsakiyar waɗannan kalmomin, harafin bayanta an mai fataha, nunin ɗin da ke gabanta ita kuma an mata kasra. To wannan ya'un ɗin ita ce alamatul nasbi a nan, tana mai wakiltar fataha. Sai ka ce ra'aitu waladaini, sai ka ce waladaini maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u al-maftuhu ma qablaha niyabatan anil fatha li'annahu min al-muthanna, li'annahu muthanna, afwan, li'annahu muthanna. Haka zaka faɗi a cikin jam'ul muannath as-salim, a jam'ul muzakkar as-salim, kamar ka ce ja al-muslimuna, wawun ita ce alamatul raf'i niyabatan anil damma. In ya zama maf'ulun bihi, sai ka ce ra'aytul muslimina, akramtul mu'minina, al-muslimina, al-mu'minina. Ya'un din da ke tsakiya wato ya'un ce al-maksuru ma qablaha, al-maftuhu ma ba'daha. Wato al-muslimina, za mu ga cewa harafin bayan ya'un din, kalmar bayan harafin bayan ya'un din, za mu ga cewa ya ɗauki kasra, ita kuma ya'un din nunun din da ke gabanta ta ɗauki fata, sabanin musanna kenan. Kamar da Ibn Malik a cikin Alfiya ya ce wa nuna majmu'in wa ma bihi iltahaq faftah wa qalla man bi kasrihi nataq wa nunu ma sunniya wal mulhaq bi bi aksi dhaka ista'maluhu fantabih. Ala ayi halin, musanna nunun ɗinsa kasra gare ta, jam'ul muzakkar salim nunun ɗinsa fataha gare sa a gare ta. To wannan yawon ɗin da ke cikin jam'ul muzakkar salim a nan ita ma ita ce alamatin nasbi niyabatan anil fatha li'annahu jam'u muzakkar salim. Abu na huɗu da ke wakiltar fata muka ce shine hasfun nuni, wato goge nunin a cikin fi'ili mudari'i idan ya sadu da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun, kamar ka ce ya qara'ani, ya qara'una, taqra'ina. Wannan fi'ili mudari'i da ya sadu da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun, shi su ake kira da suna al-af'alul khamsa. Al-af'alu al-khamsa, wato asma'ul khamsa daban, su ne abuka, akuka, mun yi bayanin sa baya. Amma af'alul khamsa su fi'ili mudari'i ne da ya sadu da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun. To wannan nunun din a lokacin da ya sadu da ita, wato fi'ili mudari'i ya kare da alif da wawun, alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun, to wannan nunun ita ce alamatul raf'i niyabatan anid damma. To idan ya zo a halatun nasbi, wato kenan za mu ga cewa alamatun nasbi ita ce fata. To ba zai yi fata ta zo a gun ba.
To a daidai lokacin, kamar yadda tabbatar da nunin ne wakilci damma, to kuma yanzu idan ya zo a halatar nasbi sai ya zama sai a goge nunin. Wannan goge nunin da za a yi shine ya wakilci fataha. Sai mu ce misali uridu an tadhhaba, asali tadhhaba ne. Uridu an tuhsina amalakuma, asali tuhsinani ne da tadhhabani, sai aka goge nunin din saboda mansubi ne, sai zama to a tadhhaba da tuhsina fi'lu mudari'un ne mansubun wa alamatu nasbihi hasbun nuni niyabatan anil fatha. Waɗannan su ne abin da ya gabata a darasin da ya baya, waɗannan su ne alamatun nasbi. To yanzu kuma za mu tashi akan yau akwai abin da ban faɗa ba yau waɗe. Yanzu kuma za mu tashi, subhanallah, za mu tashi akan alamatul khafdi. Malam ya ce walil khafdi thalathu alamatin, wato kasra tana da alama uku. Alamar farko ita ce kasra, biyun wakilan kasra ne a gunda ba zai yi kasra ta zo ba. Shine malam ya ce fa ammal kasra fa takunu alamatan lil khafd fi thalathati mawadi'. Kasra tana zama alamar rufu, alamar kasra tana zama alamar nasba, alamar jarra a guri uku. Wato kasra tana zamantowa alama ta jarra a matsayin alama ta asali a guri uku. Na ɗaya ce fil ismil mufrad al munsarif, a cikin suna mufrad wanda yake munsarif, kamar ka ce waladun, ra'aytu jaa waladun, ra'aytu waladan. Waladan a nan maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-fata. Sallamtu ala waladin, wannan kasrar da ya ɗauka, sallamtu ala waladin, kaga ala a nan gurin ismul mufrad ne al-munsarif. Abinda ake nufi da al-munsarif ma'ana ba mamnu'un min as-sarf ba ne ba. Za mu ji me mamnu'un min as-sarfi a gaba insha Allah ta'ala. Da haka a cikin ismul mufrad za mu ga kasra ce alamatul jarri. Guri na biyu shine wa jam'u taksir al-munsarif. Shi ma wannan mun yi bayanin su a baya a gurguje, amma dai jam'ul taksir muka ce shine jam'in karaya, wato jam'in da ake rusa mufrad din a gina sabuwar kalma da shi ta zama jam'i ba tare da an ƙara wani awawun da nunin ko da nunin ba, sabanin jam'ul muzakkar salim. To duk inda ga jam'ul taksir alamatul jarri a cikin sa kasra ce, amma da sharadin ya zama al-munsarif. Idan shi ma mamnu'un min as-sarf ne, za mu yi bayani akan sa a gaba insha Allah. Kamar ka ce sallamtu ala rijalin, katabtu fi awraqin, da ire-iren makamancin haka. Kuma kasara ta zo a matsayin alamatul jarri. Guri na gaba shine ya ce wa fi jam'il muannath salim, da jam'in mata lafiyayye, shi ma kasra ita ce alamatul jarri. Kamar ka ce a misali ka ce arsaltu ila muslimati, arsaltu ila muslimati masalan, ko ka ce sallamtu ala muslimati, sallamtu ala mu'minati. Wannan kenan. Almu'minati a nan ismun ne majrurun bi harfil jarri wa alamatu jarrihi al-kasra. Kaga a nan ba irabi bin niyaba ba, na niyaba din idan ta zo a halatul nasbin, ita su jam'ul muannath salim din sai kasra ta wakilci fata, wanda bayani ya gabata. To da haka waɗannan gurare guda uku su ne guda huɗu su ne guraren da kasra take zamantowa. A waɗannan gurare guda uku kai su ne guraren da kasra take zamantowa alama ta jarra. Na ɗaya ismul mufrad, na biyu jam'u taksir, na uku jam'ul muannath salim. Wa amma malam ya ce wa amma ya'u fatakunu alamatan lil khafd fi thalathati mawadi'. Amma ya'un tana zamantowa alamar jarra a guri uku, ma'ana gurin da ya'un take wakiltar kasra, wato gunda ba zai taɓa yiwuwa kasra ta zo ba sai ya'un ta wakilce ta. Guri uku ne. Na ɗaya malam ya ce fil asma'il khamsa, akwai cikin sunaye biyar, su ne abuka, akuka da muka yi a baya. Idan sun zo a halatul raf'i asma'ul khamsa, muka ce wawun ita ce alamatul raf'i, kamar ja'a abuka. In sun zo a halatul nasbi, za mu muka ce alif ita ce alamatul nasbi, kamar ka ce ra'aitu abaka. To kuma idan suka zo a halatul jarri, wato a matsayin majrurai, kamar harful jarra, huruful jarri sun hau kanta ko a musu sun zama mudafun ilaihi, to a lokacin alamatul jarri din shine ya'u, tana mai wakiltar kasra, kamar ka ce sallamtu ala abika. Abika a nan ismu ne majrurun bi ala wa alamatu jarrihi al ya niyabatan anil kasra li'annahu min asma'il khamsa.
Da haka a cikin asma'ul khamsa ya'un tana wakiltar ainihin kasra. Wala ya ce wa fi tasniya, da kuma cikin musanna, wal jam'i, da cikin jam'i. Kamar da muka yi a baya, muka ce musanna kamar ka ce rajulani, a halatul raf'i alif ta zama ta wakilci damma a halatul raf'i. To kuma idan ka ce idan ta zo a halatul nasbi, nan ma ya'un ce za ta wakilci ainihin wannan fataha din, ya'un za ta wakilci fataha a halatul nasbi. To haka ma dai a halatul jarri ya'un din ce za ta wakilta. Haka yake a cikin musanna, sai ka ce misali ra'aitu rajulaini, kaga a halatul nasbi kenan. Haka har ila yau dai a halatul jarri ma sai ka ce sallamtu ala rajulaini. Wato ya'un ɗin nan dai sitil yanda ita ce ta zama alamatun nasbi niyabatan anil fataha, kuma ma dai in ya zo a halatul jarri ita ce za ta zamanto alamatul jarri niyabatan anil kasra. Kenan siyaki ne zai bambance. Idan amilun nasbi ne ya hau kan musanna, to ya'un din ta zamanto alamatun nasbi niyabatan anil fata. Idan kuma amilul jarri ne, wato abin da yake sa jarra ne ya zo a baya, to sai ya zama ya'un din alamatul jarri ce a ainihin wato niyabatan anil kasra. Haka za mu faɗa a cikin jam'ul muannas salim muzakkar salim, a cikin jam'ul muzakkar salim shi ma a nan gurin ya'un din ce take wakiltar fataha a halatul nasbi, kuma take wakiltar kasra a halatul jarri, da a ita ɗaya. Kamar mu ce ja al-muslimuna, wawun ita ce alamatu raf'i niyabatan anid damma. Ra'aytu al-muslimina, a nan gurin al-muslimina ya'un ta zama alamatun nasbi niyabatan anil fataha saboda maf'ulun bihi ne. Amma in ka ce sallamtu ala al-muslimina, sallamtu ala al-muslimina, sitil ya'un din ita ce dai bata canja ba, amma a nan ta zamanto alamatul jarri niyabatan anil kasra. Ita ma din dai kamar da muka faɗi a musanna ne, siyaqi ne zai bambanta bisa gwargwadon amil din da ya zo gabanin kalma din. Idan amilun nasbi ne, ya'un din ta zamanto niyabatan anil fataha. Idan amilul jarri ne, wannan ya'un din ta zamanto alamatul jarri niyabatan anil kasra. Da haka da musanna da jam'ul muzakkar salim i'rabun su ta fuskar ya'un da ta fuskar ya'un kusan iri ɗaya ne. Ya'un ɗinsu tana aiki biyu ne, ta wakilci fataha a halatul nasbi, ta wakilci kasra a halatul jarri, ba abin da ke bambancewa sai siyaki. Malam ya ce wa amma al-fathatu fatakunu alamatan lil khafd fi al-ism alladhi la yansarif. Wato nan shine gurin da ainihin wato a fataha take zamantowa alama ta jarra, wato tana mai wakiltar kasra. Shi ne ya ce a cikin sunan da yake la yansarif, wato sunan da yake mamnu'un min as-sarf ne. Wanda ina ganin za mu dakata akai a darasi na gaba, sai mai bayani cikakke akan me ake nufi da mamnu'un min as-sarfi, domin ya zamanto a gane shi, domin yana wahalar da ɗalibai matuƙa, da ɗalibai ba sa tantance mai al-mamnu' min as-sarf. Wannan ne yasa zan tsaya sai mu tashi akai. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.